Allah ya ce waɗanda ba su da hali da waɗanda suke bayi daga cikin mutanenku, ku auren musu da 'ya'ya. In talakawa ne, Allah ya alƙawarin zai azurta su. Babu matsala jama'a. Abin da nake so ku gane, wannan matsalolin su suka kawo mana sanya rana a ƙasar nan. To in aka sanya rana, abin da ke biyo baya sai samari su tafi suna neman fatawa. Algafata malam, an ce sadaki shine aure, to in na ba da sadaki ta zama matata kenan? To idan malamin bai san fiƙihu ba sai ya ce eh, sadaki ba shine aure ba, sai dai sadaki ɗaya daga cikin ɓangarorin sharuɗan aure ne. Kuma abin mamaki, sadaki yana daga cikin sharuɗan aure waɗanda ƙarfinsu bai kai wasu ba. Misali, sigar aure ta fi sadaki muhimmanci, domin ana iya yin aure ba ambaci sadaki ba ma kakaf, an manta, sai daga baya an tare a ce ab kai saboda murna ma ba a faɗi sadaki ba, sai a ce to kamar ta nawa ne sadakinta? 2,000, sai a ce akai a bata. Aure ya ɗauru, ba za a ce a yo reverse ba. Amma siga ita ce na baka, na ansa, shaidu aƙalla guda biyu su shaida. Waɗannan abubuwan sun fi ƙarfi a cikin sharuɗan aure fiye da sadaki. Ku karanta littafin Izziya cikin fiƙihun Malikiya. To abin da yake faruwa, mutum sai ce tun da ya ba da sadaki ai an ce an bashi. To ina so ka je ka karanta ilmin usulul fiqh. Kalmar bayarwa a Hausa a nan za a dube ta ne da wace ma'anar. Bahaushe ya ce na baka, idan hula ce kowa san kyauta ce, idan ya ce kyauta ce ko aurarwa? Aurarwa. To abin da za ka fahimta in ya ce ya baka, kai kana fahimta ya auren maka ne. A halin shi yana nufin ya sa maka rana. In ka zo kai sallama ƙarfe 9 na dare ka ce za ka ɗauke ta yau ta je gidanka ta kwana, zai yarda? Ashe ba aure ya baka ba. Waccan maganar bayarwa da ya bayar ma'anarta mustaqbal, zai bayar ke nufi. Domin daga nan muka gane yakan canza ya rashin dattaku ya ba wani. Amma da tana ɗakin ka yana ɗaukowa ya ba wani. To kalmar bayarwa da suke cewa in an kai sadaki ɗin nan sai dattawa su ce to tun da ya kawo sadaki ku je ku ce mun bashi. Ina tabbatar maka da cewa ka je ka koyi fiqhu, wannan kalmar bata halatta maka ita ba. Domin wannan kalma kalma ce urfiya. Don haka a cikin usulul fiqh kafin ka fara komai sai an koya maka definitions at ta'rifat. A ce maka akwai abubuwan da in mutane suka faɗi suna amfani da urf ne. Urf, ɗabi'arsu ko al'adarsu. Ɗabi'ar Bahaushe in ya ce ya baka ya a sa'ad da ka kawo sadaki, ba fa yana nufin ya baka aure ba, yana nufin zai baka dai, amma yanzu ya maka alkawari. To sa rana bai halatta maka ka je kana durmushe musu ya ba. Ya kamata a gane wannan. Sannan sa rana kuma da ake asalatan wannan ba musulunci ba ne, wata al'ada ce ta jawo wata. Ita ce saboda na ɗauka dole in mata gado da katifa da leda ɗaki, uwa dole te kabet da kujeru, sai a ce to a sa rana nan da wata 7. Ina nan ina tari, ina nan in ne girbi in sayar, ina nan ranka ya daɗewa na zai zo ya bani taimako, yallaɓaiwa na zai taimaka mana a haɗa dai. Amma wannan asali musulunci bai wajabta maka ba, kuma kar ka kallafa wa kanka. To abin da ke damun 'yan matan shine in aka kai ni ba tare da waɗannan abubuwan ba, ran da aure na ya mutu, a yoke fata yake ya mutu? Idan kuma ya mutu ke kika dawo, balle ki dawo ba komai hannunki? Ko ku alfahari ne sai an ɗibo ki da kayan amalanke ko a kura? Ai ba alfahari ba ne. Saboda haka abin da ke damun 'yan mata, zai sake ni daga baya in zo a in dawo ban da komai. A'a, ki dogara ga Allah, Allah ya shirya da mu. A takaita saboda mutane.
To, wannan ya ce ga tambayoyi guda biyu dai wasu sun yi akan wata matsala ta fiƙihu. Amma wannan na ga yana da munasaba da karatun da aka yi game da hukuncin sanya ƙunshi da taki bayan an yi kunshin da zane da mata ke da salat a kafa su. Sannan sai kuma menene ma'anar wannan aya wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun lam tara annahum fi kulli wadin yahimun?
A taƙaice ƙunshi dai abu ne wanda shari'a ta ba da izini, musamman ƙunshi da ake da lalle irin wanda muka sani, lalle namu na al'ada dai, wanda lalle da aka sani. Amma saboda tatawuri na gayu, ci gaban gayu, shi ma gayu an yi modernizing ɗin shi.
Yanzu ana sa taki, ana sa salatab, ana kawo wani zane da kwarashi ana yi duk dai gashi nan. Gaskiya ban san wani abu na najasa daga abin da ake shafawa ba. Ado ne mata suke, matuƙar adon nan ba bayyana shi za ta yi ba, ni a iya sani na ban san abin da ya haramta shi ba. Don haka mata za su iya yi, sai dai in akwai wani abu da bamu sani ba. To mata ku gaya mana gaskiya don kar mu kwakyara. Amma a iya dai dan wannan zane da ake a idan kafa a ɗan yi designing haka dai dai dan barazana dai a cike, to dai ban san wani aibi ba dai haka. Eh, ai ƙwarai da gaske sai da ado mace. Mace sai da ado. Yanzu ni in ne wanka ko kai kai wanka kawai da ka ɗora hulaka sai ka sa glass sai a ga ka fito. Amma ita dole sai ta ba da minti 30 a gaban madubi, ta ɗan gyara nan, ta tada nan, nan yayi abin nan, ta gyaggyara yawa sai ta fito. Dole sai ta fito, saboda in ba ta yi haka ba sai ta buga, sai ta buga. Ka gani? Yoni ko yanzu in na manta na sa hula ta haka, in na fito kace kaza sai in ce a style ne, kaga na wayance kuma ya wayantu. Amma ita ba zai karɓu ba, sai a ce ta buga. Saboda haka sai ta yi minti 30 a gaban madubi. Saboda haka Zuhairu ne ko Antara yake wa ɗan yashi wasiya, yana cewa innar rijala lahum ilayki wasilatun fatakhaddabi wa takahhali. Yace na ga yata, na ga masamari na layi a ƙofar gida, mai Mercedes mai wane ne ana layi. Yace ki rinka sanya tozali, kina sanya ƙunshi, kina ado. Yan mata sai da gayu jama'a. Shi yasa ɗazu muka ce ai tarbiyyarsu yana da wahala. Yau namijin ka sai mishi farin yadi kawai shikenan aka ja kai design 450 sai ya tashi ya kyau. Amma mace sai a ce design ɗin naira 7,000. To kaga fitina ce wannan. To saboda haka mata sai da gayu. In ba mun ga wani abu ne na haramci ba, ku bar su su yi, saboda kar mu cika takura musu sai rayuwar ta, saboda ba mala'iku ba ne. Kuma ko ke malama ko ke sista, ke ma ki rinka yin gayu. Ba kullum zaki zama ko a gidan miji kuma kina cikin hijabi a gaban mijinki. Yo ai abin kuma is too much. Hijabi sai in za a fita. Sai ki ado ke ma kina sista. Mata sai an haka suka ce tun a jahiliya, suka ce khairun nisa'i alghanj, matar da tafi kowace sai da rangwada. Ha a jahiliya haka suka ce sai da rangwada. Yawa, so mata kenan.
To wannan
Yawwa, sai wannan wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun. Wannan ainihin aya ce ta Alqur'ani wadda take condemning, take rugurguza shaiɗanun mawaƙa. Domin ita waƙa abin da ya sa baka fitar mata da hukunci kai tsaye, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, sahabban shi suna yi, malaman sunna an samu suna yi. Sa'an nan kuma nassi a cikin hadithin Bukhari Annabi yake cewa inna mina shi'iri la hikima. Daga cikin waƙa akwai wadda take akwai hikima a cikinta, akwai ilimi. Yanzu don Allah ka saurari waƙar Baba Mai Gyaɗa ka ji. Waƙar Baba Mai Gyaɗa, don Allah babu ilimi a ciki? Da yake na goda tabara jalla sarki mai kyauta, da yau bayinsa galibi masu nagarta, iyaye waɗansu galibi masu mugunta. Yanzu wannan babu hikima? Akwai hikima a ciki. Mun fahimci wannan da kyau. Akwai hikima a ciki. Mun gane wannan da kyau ko? To baka rugurguza waƙa gaba ɗaya. Amma shaiɗanun mawaƙa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba kowa ke bin su ba sai ɓatacce. Sai hadisi ya zo cikin Bukhari sai ya fassara. Wani sahabi mai suna Tufail. Tufail ɗin nan shi mutumin ƙasar Yaman ne, shi ya kai wasu Abu Huraira musulunci suka musulunta. Tufailu wata ran sai ya ga mawaƙa. Ku fahimci magana, sai ya ga mawaƙa sun yi shiga. Yanzu kamar nan idan ka je ƙasar Sokoto in ka ga mawaƙa sai ka ɗauka malamai ne. Na taɓa zuwa garin Maru cikin Zamfara, na ga mutane an saka musu kujeru da lasifikoki sun zazzauna. Ni wallahi na ɗauka wa'azi za a yi. Ni kai na lokacin sai da na ce to na zama tsofi. Na wuce ne musu sallama, lafiya lafiya lafiya. Na ce ana da wa'azi ne can. Sai suka tuntsire da dariya, suka ce ai mawaƙa ne. To kowa da gemu da rawani da babban riga, ba a fito da gangunan ba tukuna. To Tufailu ɗinnan sahabi ne, ya ce wata rana ya ga dattawa da rawani da manyan riguna suna tafiya, sai ya ci gaba da bin su, yake malamai ne, za a je fatawa. Ana zuwa kawai sai ya ji ana waƙa ana karbawa. Sai ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce dama Allah ya ce wa shu'ara yattabi'uhumul ghawuna, batattu suke bin mawaka, ma'ana anta minal ghawina, kai yanzu kai batan kai ne, ca kake malamai ne. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wannan ayar idan mai kawo ta yana kawo ta na nufin rugurguza waƙa ne gaba ɗaya, a'a yayi kuskure.
Lalatattun mawaƙa su ake magana. Misali, duk wanda ya karatun soro a nan Zaria, in ka je karatun shu'ara'u za ka ji an ce maka karatun banza wanda ɗan banza baya yi. Karatun banza, kana shiga nan Zaria in ka je wurin manyan malamai, za ka ji ya ce karatun banza ne amma ɗan banza baya yi. Shine shu'ara'u sitta. Waƙoƙi ne na mawaƙan jahiliya, duk 'yan iska ne, tsakanin mashaya giya da 'yan kulab da mazinata. Amma kuma malami ne ke karantar da almajirai. Yanzu don Allah, Imru'ul Qais, a ce ka zo kana karantar da waƙoƙin Imru'ul Qais, yana cewa wa yawman ala zaharil kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahalluli afatima mahalan ba'd hadha tadalluli wa in kunti qad azma'ati sirmi fa ajmili wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fazli thiyabi min. Subhanallahi, abu ya lalace malam. Waƙoƙi ne, batsa ne a ciki, batsa ne. Budurwa yake da ita, ya buga ya buga ya zina da ita ta kiran nan kawai sai suka je suna kurme, duk suka cire kayansu suka faɗa ruwa. Sai zo ya danke kayan, sai ya hau bishiya ya zauna. Da suka zo, "Wayyo Allah, ina kayan mu?" Ya ce, "A ga kayan ku nan, kowace ta zo ta ba da kanta." Duk da ta zo ta kwanta ya zina da ita, sai ya jefa mata. Shi wadda yake harin ita ce wannan budurwar tashi Fatima. Ita kuma ta ce ta rantse da Allah babu kafara, sai dai ta je gida tsirara. Shine ya ce wa yauman ala zaharil kasibi ta'azzarat alayya. Ya ce wata rana Fatima ta ban wuya a tudun yashi. Yanzu kalmar alkasib, kalmar alkasib ga ta Imrul Qais ya amfani da ita. Kana karanta hadisi a cikin babin jana'iza a cikin Sahihul Bukhari, sai ka ji manzon Allah ya ce, sahabbai, da a ce muna nan wurin da kabarin Annabi Musa yake, da nan nuna muku. Sai ce indal kasibil ahmari, a wurin tudun jan yashin nan. Yanzu ga waƙar ta zo a nan. To kaji, shi yasa malaman ke ce mata karatun banza ne amma dan banza baye, don kai kana ne don ka iya larabci. Yau kamar yanzu ne ka je ka ganmu da novel a hannu muna karatu, sai ka ce a sha ustazu. A'a, ba fasikancin da ke cikin ba, vocabularies din muke bi. Wata ran muka zo muka watso maka wani malam, sai ka rude, ina ne ma za ka je ka duba. To shine ma'anar kawai. Amma ba haka ba, me ya haɗa ustazu da karanta shu'ara'u ko malami? Mun gane wannan da kyau ko? To irin waɗannan kalmomin na batsa da waƙoƙi da makamantan waɗannan su ne waɗannan ake nufi ɓatattu. Saboda in ka bi waƙoƙin nan na Imrul Qaisi, na su Tarafatu, to ba abin da ke ciki fa sai shashanci, sai lalacewa. To amma kaga za ka ga waƙoƙi irin na su Zuhair da su Antara. Antara waƙoƙin shi na shaja'a ne galibi, na shaja'a ne, don shi ɗan tauri ne. Zuhair shi kuma kamar dottijo ne, zaka ga waƙoƙin shi suna karkata zuwa ga abin nan. Duk da shi ma Imrul Qais, ka san yanzu ko ɗan iska ne ya girma sai gan shi da carbi da malum malum, wai yana cewa Allah mun dawo, inna lillahi raji'una wa inna ilaihi raji'una kenan. Shi ma Imrul Qais haka da ya manyanta shi kenan. Sai ce a rana mudhi'ina li amri ghaibin wa nusharu bit ta'ami wa bis sharabi asafirun wa dhibbanun wa dudu wa ajra'u in min mujalliati dhi'abi. Yace ni fa na ga mune wa mutuwa wasa. Imrul Qais ya tuba kuma. Yace na ga mune wa mutuwa wasa, muna ɗauka abubuwan da sauƙi. Yace in muka zo saban Allah kamar kirkece, amma in muka zo bin Allah kamar ƙuda, ba mu da ƙarfi. Abin da ake nuna maka, kar ka taɓa ɗaukan waƙa dukanta ka ce haramun ne, kar ka taɓa ɗaukan ta ka ce dukanta halal ce, sai a ce me ke cikinta. Abin da ke cikinta shi ke hukunta ta. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya shirya da mu. Na'am.
Kuma ga littafan fiƙihu haye tun daga kan Qurtubi, Ibnu Ashir, Ibnu Rushdin ko Atiyatul Mudi, Misbahu Saliki, a Misbahu, ai duk littafan waƙa ne. Kaga idan mutum ya ce zai condemning waƙa duka, ga su ɗan ɗarani, ga su Alburda, ga Ishiriniya, ga Badamasi.
Duka tafa.
To wannan tambaya kusan ina jin ita ce ta ƙarshe, guda biyu ne. Wannan ya ce, malam da Allah, menene hukuncin a ƙara wa musulmi jinin kafiri sannan saboda rashin lafiyansa? Sannan kuma ya ce, meye hukuncin wanda ya mafarkin yana wahala a cikin bacci kan wata matsala, sai kuma ya fitar da mani? Wasu ya ji wasu malamai na cewa ba zai wanka ba. To tambayar ƙarshe ita ce hukuncin wanda ya bi mai magariba bi mai sallar isha'i, me ya dalili akan haka?
To a taƙaice dai, karanto min ɗaya da ɗaya mu ji.
Na'am.
Na farko, hukuncin ƙarawa musulmi jinin kafiri saboda rashin lafiya.
Aha, wato ya kamata mutane su gane da Allah yake cewa innamal mushrikuna najisun, kafirai najasa ne, ba yana nufin najasatul a'yan ba, ba wai jikin ba, aƙidar su ake nufi. A taƙaice da wannan sai malamai suka ce in dai ta kai an ɗibi jinin kafiri an ƙara musulmi, babu laifi akan wannan, babu laifi akan wannan insha Allah. Na biyu, maganar da ta shafi menene?
Maganar
Jar wal majrur kenan. Mafarki.
Mafarki.
Mafarki, cewa ya yi mafarki ya ga yana shan wahala. Wato ƙa'ida a fiqhu ita ce idan mutum ya fitar da mafarki saboda wahala, ya fitar da mani saboda wahala, a ce an zunguɗa mai bulala sai mani, babu wanka wannan. To da wannan ne sai su waɗannan ina jin masu maganar suka faɗi cewa da a mafarki zai ga yana shan wata wahala sai ya fitar da maniyi, babu wanka a kan shi. Haka ne, domin dama maniyi in ya fita ta hanyar jin daɗi ne yake jawo wanka. Amma maniyin da ya fita saboda wahala, a ce kai soja ne, kun tashi kuna practice ko menene, ka fitar da maniyi saboda tsabar wahala, ko kuma ka yi laifi an zunguɗa maka bulala maniyi ya fito, wannan ba za ka yi wanka ba, wannan gaskiya ne. To haka in ya faru a mafarkin ma, wahala ka sha a mafarkin har ka matsu ka fitar da mani, shi ma babu wanka a kanka. Sai matsala ta uku.
Ita ce mai magriba.
Wannan matsala ita ce matsala ikhtilafun niyya. Malaman fiqh sun kasu kashi biyu a kanta. Imamu Abu Hanifa da Malik suna cewa mai azahar ba zai bi mai la'asar ba. Imamu Ash-Shafi'i da Imamu Ahmad da Imamu Dawud Zahiri suna cewa mai azahar zai iya bin mai la'asar. Dalilin Imam Malik da Imamu Ahmad akan waccan magana ta rashin halacci ita ce suka ce saboda niyya ta saba. Tunda niyya ta saba, ba zai yiwu kana zuwa da azahar ka zo ka samu mutum da la'asar kuma ka ce za ka bi shi sallah ba, saboda niyya ku ta saba, don haka baka da sallah. Wannan ita ce babbar hujjar da suka dogara da ita akan saɓanin niyya. Sai aka ce to matsalar ita ce, shin mamu sallar shi tana makale jikin taliman ne ko kuwa? Idan tana makale jikin taliman ne sihhatan wa fasadan, to babu shakka idan har mutum yana da azahar ya bi mai la'asar, sallah ta ɓaci. Sai aka ce amma da haɗuwar dukkan malamai, sallan mamu ba tana makale a jikin taliman ba ne. Ina aka gane haka shine ya da za a ce yanzu liman ya idar da sallah sai tuna yana da janaba, sai je ya sake sallah, ya wanka ya sake sallah, amma sauran jama'a ba za su sake ba. Da sallarsa a makale take a jikin tashi, yadda tashi ta ɓaci haka tasu ma ta ɓaci. To wannan maganar sai aka rushe waccan hujjar da ita, sai aka dasa waccan maganar da ita ce dai galibi ba a saba ba yau, amma ita take da ƙarfin dalilai. Saboda me? Saboda mai nafila yana iya bin mai farilla, mai farilla yana iya bin mai nafila, mai azahar yana iya bin mai la'asar, mai la'asar yana iya bin mai ainihin abin nan magariba ko makamantan haka. In kana son ganin gamsashe kuma cikakken bayani, ka je ka ɗauki littafin Almuhalla na Al'imamu Ibn Hazmin a cikin mujalladin shi na biyu. A taƙaice ga hadisin Mu'az wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim da Sunan Daraqutni. Mu'az yakan yi sallah ta isha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Riwayar Daraqutni ta ce sallar shi ta isha ita ce farilla, sallar da yake zuwa anguwarsu ya yi limanci ita ce nafila. Ma'ana ya je anguwarsu yana da nafila, suna da farilla, sun bi shi sallah. Ga hadisin Amru dan Salama, shi yaro ne ƙarami dan shekara 7, sallah a wurin shi nafila ce, ga dattawa suna bin shi sallar farilla. Saboda haka a taƙaice idan mutum ya taso zai yi sallar misali la'asar, sai zo ya samu magariba ta yi, an fara sallar magariba, sai ya shiga ya bi su, su da niyyar magariba, shi da niyyar la'asar. Idan aka yi sallah raka'a uku aka yi sallama, shi kuma sai ya miƙe sai ya ciko ɗaya, ya ciko ɗaya sai ya sallama. Aka ce da zai taho masallaci da nufin zai yi sallar asuba, afuwan, da nufin zai yi sallar isha, sai zan ashe ya yi bacci, baccin da har asuba ta yi. To gashi da sallah isha a kasu kuma da sallah asuba, sai ya wuce ya bi su. Idan suka yi raka'a biyu suka sake shi, shi kuma sai ya tashi ya ciko biyu, sannan kuma sai ya zo sai ya wannan ta asubahin shi. A taƙaice tafsilin wannan dalla dalla ka je ka samu wannan littafi na Almuhalla na Ibnu Hazm. In baka iya samun littafin, wannan matsalar ina jin mun zauna mun karanta ta a kaset chip, ta shiga cikin kaset Na littafin Sifatin Sala, duk da ba zan iya gane ƙasar ɗin ba, amma na tsammanin na 11 ne zuwa na 13. In ka bincika za ka ji bayanai akan wannan. Rashin ba a saba da wannan matsalar baya nuna ba shine daidai ba. Ingantacciyar magana shine ya halatta, insha Allahu ta'ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, a'a, tunda ya zo an riga an yi magariba, sai ya miƙe sai ya magariba shi. Amma da ya zo ya samu an fara isha ne, ba zai ce bari ya jira ba. Yo, in ya mutu kafin sannan fa ya mutu da bashi. Allah ya shirya da mu. Jama'ar musulmi, kar mu tashi mu manta da abin da muka yi wa'azi a kai, maganar tarbiyya. Maganar tarbiyya tana da matuƙar muhimmanci. Kowa ya je tunanin abubuwan nan da aka faɗa, ka ga ina ne ka samu kuskure, ina ne za ka yi gyara. Daga ƙarshe ina roƙon Allah ya sake haɗa fuskokinmu da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waɗanda.